لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufi haɗuwanmu a yau. Muna safiyar Alhamis, 10 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda yake daidai da 22 ga watan 4, shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi tattaruwanmu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da gabatar da darussanmu na watan Ramadan, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da alkhairan watan Ramadan. Ya Allah, ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka. Darasinmu da ya gabata muna cikin Suratul Baqara, kuma mun kwana aya ta 282. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, har zuwa ƙarshen wannan ayar. Kuma kamar yadda muka yi bayani, ita ce ayar da ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan aya tana cikin ayoyin da suka sauka ƙarshe-ƙarshe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wasu malaman ulumul Qur'an suna ganin ma ita ce ayan ƙarshe da ainihin ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya mana taimako. Yau da yardan Allah za mu tashi aya ta gaba, ita ce aya ta 283. Wa in kuntum ala safari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum ala safari, idan kun kasance a halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu wadda zai rubuta muku bashi da za ku bayar a tsakaninku ba, kamar yadda ayan da ta gabata ta yi ishara a kai ko, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. In za ku bayar da bashi zuwa wani ajiyayyen lokaci, to ku rubuta cewa ga tsarin bayar da wannan bashi. To kuna halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku sami wadda zai rubuta muku wannan bashin ba, farihanun maqbuda. To a nan ana iya bayar da jingina wadda zai zama abu ne karɓaɓɓe da wadda zai bayar da kuɗi zai riƙe a hannunsa a matsayin shaida da dalili da zai sa ainihin a dawo masa da kuɗinsa don a karɓi wannan kaya da aka ba da a matsayin jingina. Fa in amina ba'dukum ba'da, in sashinku ya amince da sashi, sashinku na jin cewa ɗan uwansa ba zai cutar da shi ba, falyu'addi alladhi tumina amanata, lalle wadda aka bashi aminci to yayi ƙoƙari ya mayar da kayan da aka bashi, ya tabbatar da cewa an ga darajarsa ne da kimansa aka bashi wannan aminci, don haka mai mayar da wannan kaya da ya karɓa a hannun wadda ya bashi wannan bashi din. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa, ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, kuma ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kallon duk abin da kowa yake aikatawa, yana sanar da shi, kuma zai ma kowa hisabi dangane da abin da yake aikatawa. Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku rinka ɓoye shaida da ka sani akan matsala cikin matsaloli da ake bincike a kai. Matukan ka sani, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ka ɓoye, domin ɓoyewa zai haifar da illa, zai haifar da cutarwa ga wani ɓangare cikin al'umma. Don haka ba a yarda abin da kake da ilimi a kansa ana neman bayani sannan kuma ka ɓoye ka ƙi bayyanarwa ba. Allah ya ce kada ku rinka ɓoye shaida na gaskiya da kuka sani. Man yaktumha, lalle duk wanda ya ɓoye wannan shaidan bayan ya san gaskiya, fa innahu athimun qalbu, lalle zuciyarsa ta cika da barna ne, ta cika da sabon Allah, ta cika da laifi. Shi yasa ya san gaskiya kuma yaki bayyana, ya san gaskiya yaki bayar da shaida na gaskiya. Wallahu bima ta'maluna alim. Allah madaukakin sarki masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, kuma ranar tashin alkiyama zai muku sakamako da dukkanin abin da kowa ya aikata a cikin. Allah madaukakin sarki ya mana taimako. Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ku sani duk abin da ke sammai da duk abin da ke ƙasa mallakin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inda ana ta maganar dukiya tun a baya ko, to ku sani duk wani dukiya da kuke ganin yana kara kaina a bayan ƙasa, to mallakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Saboda haka in ya ga dama sai ya mika mu wanda ya so cikin bayansa. Saboda haka gaba ɗaya falalan yana wurin wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke sammai da duk abin da ke ƙasa mallakin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kayansa ne, kuma abin da yake gudanar da iko ne a kansa. Wa in tubdu ma fi anfusikum, ko ku bayyana abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuma ku ɓoye ku ki bayyanarwa, ya'lamu Allah, Allah madaukakin sarki ya sani. Yuhasibukum bihi Allah, kuma Allah zai muku hisabi a kansa. Allah ya san da abin da ke zukata, ya san da abin da kuka bayyana. Allah madaukakin sarki zai muku hisabi akan waɗannan abubuwa da kuke aikatawa. Fa yaghfiru liman yasha, sai Allah madaukakin sarki yayi gafara ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wa yu'adhibu man yasha, Allah kuma yakan kama wanda ya ga dama cikin bayinsa ya ainihin hukunta shi akan abin da ya aikata ba daidai ba. Allah ka sanya mu cikin wanda za ka yi magafara. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komi.
Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake gagaransa. Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ne kuma mai rinjaye akan bayansa baki ɗaya. Allah ya mana taimako. Wannan aya da Allah ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, ciko ne na bayanin ayar da ta gabata, ayatul dayn. Nan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a lokacin da kuka samu kanku a halin tafiya kuma babu wanda zai rubutu ko kuma babu kayan rubutu a wannan lokacin, sannan ga mai dukiya da kuɗi a hannunsa, ga kuma wani yana buƙatar aron wannan kuɗin. Gashi an ce kada a yi aron kuɗi sai an ba da, sai an rubuta, kuma gashi ba mai rubutu ko kuma ba kayan da za a rubuta a wannan lokaci nan take. Daga nan sai Allah ya ce farihanun maqbuda, kuna iya bayar da jingina wadda zai zamanto ya katange wancan dukiyar da aka bayar. Da haka kai da kake buƙatar kuɗi, ba ka da kuɗi a hannunka amma akwai kaya wadda za ka iya ba wancan wanda yake da kuɗi a hannunsa. In ya riƙe wannan kayan shi sai ya baka kuɗi. Lokacin da ka samu kuɗi ka dawo da shi, shi kuma sai ya mayar maka da kayanka. Da haka wannan kaya za ka riƙe ne a hannunka saboda ya dawo maka da kuɗi ya kuma mayar maka da wannan bashi da ya karɓa a hannunka, sai ya zamto cewa kai kuma ka mayar masa da ainihin kayansa. Wannan shine abin da ayan take ishara a kansa. Saboda a baya an yi umarni da cewa in za a yi bashi to a rubuta, a samu shaidu su sa hannu da sauran makamantan wannan. Wannan yana iya faruwa ko kuma yana faruwa a gari da kuma gidaje na yau da kullum. Amma a wani lokacin da ake halin tafiya ko kuma aka shiga uzuri. Shi yasa malamai suka ce a nan da ayin ya ce wa in kuntum ala safarin bai taƙaita akan tafiya ba kawai. Sai dai da yake wancan lokacin uzurin da suka fi samun kansu a ciki har ya hana su rubutu shine tafiya. To sai aka ambace shi saboda shine galibin uzuri. Amma in ban da shi sauran uzurora ma da za su iya hana rubutu suna iya bijirowa kuma a amince da su, ya zamto cewa an ba da jingina a madadin rubutu wanda ya kamata ya zamto an yi a lokacin da za a ba da ainihin bashi. Sai Allah ya ce farihanun maqbuda. Shi kalma ar-rahnu lughatan huwa ad-dawam wal istimrar. Idan aka ce ar-rahn a harshen Larabci yana nufin ad-dawam, shine dawwaman abu, wal istimrar da kuma ci gabansa. A nan malamai suka ce alaƙan kalmar da kuma wannan ma'anar shine duk lokacin da ya zama wanda zai karɓi bashi ya bayar da dukiyarsa, to yakan sa ba zai manta da wannan bashin da ake bin sa ba. Kun fahimci wannan? Duk lokacin da ya tunani yana da buƙatar wannan dukiya da ya bayar ko kuma wannan kaya da ya bayar a jiya, sai ya tuna cewa ai bashi ya ba da fa ya aka riƙe wannan kaya. Wannan zai sanya shi ya gaugawa da kuma saurin biyan wannan bashi da kuma ci gaba da samun alaƙa tsakanin shi da wanda ya karɓi wannan bashi din. Yuqalu, mala ya ce Larabawa suna cewa rahinahu ai adamahu, bi ma'ana ainihin dawwaman alaƙa tsakani. Ya zo ne daga kalmar rahana yarhanu rahnan, ko kuma arhana yarhanu irhanan. Duka wannan ana gina kalmar da wannan ainihin kalma din. Rahantu lahum at'ama wa sharab ay adamtuhu lahum. Wannan shine asalin ma'anan shi a lugar Larabci. Sannan yana zuwa da ma'anan athabtu, dan haka arrahin bi ma'ana athabit, kuma arrahan yakan zo da ma'anan alwafiqa, shine kaman wani kullalliyan alaka ko kuma yarjejeniya tsakanin mai bayar da bashi da kuma wanda aka ba bashi. Wannan yarjejeniya kun ga a takarda ake yi, da ba takarda sai ya ɗauko kaya ya bayar. To wannan kayan da ya bayar ta zama ita ce yarjejeniya ɗin da zai sa ya dawo da wannan kuɗi, sai ya zamto cewa an mayar masa da kayansa. Allah ya mana taimako. Kuma shi jingina ana yin shi a halin tafiya kamar yadda aya ya ishara, kuma ana yin shi a halin zaman gida. Domin ya tabbata a hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya aika wurin wani Bayahudi cewa ya bashi wasu daga cikin kayan hatsi na abinci, sha'ir, kamar ka ce shinkafa a yau. Ya bashi wannan sha'ir ɗin zai yi amfani da shi a gida, in ya samu zai biya shi wannan bashi. Sai wannan Bayahude a Madina ya ce, anya kamar fa annabi ba zai san biyan shi ne, don haka shi ba zai bashi bashi. Shi ne da aka dawo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce kadhaba, ya ce ƙarya yake yi, inni la aminun fil ardi, ya ce wallahi ni amintaccen mutum ne a bayan ƙasa, ba yadda za a yi in yi yaudara, ba yadda za a yi ba zan biya shi ba in ce zan biya shi. Wa aminun fis sama'i, kuma ni amintacce ne a saman Allah subhanahu wa ta'ala, domin yakan aiko da saƙo in isar da shi zuwa ga mutane, ko ban taɓa ɓoye wannan saƙon ko kuma ragewa ba. Walau tamanani la addaitu, inda a ce ya bani wannan bashin, ya bani amana, ya ce da na biya shi wannan bashin nasa. Idhabu ilaihi bi dir'i, annabi ya ce ku tafi masa da wannan ainihin silken yaƙi na ku bashi, sai ya bani wannan ainihin adadi na mudda da manzon Allah yake buƙata. Sai annabi ya bashi wannan silke a matsayin jingina na dukiyarsa da zai karɓa, in ya samu zai biya shi wannan bashin, sai zamto ya karɓi silkensa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya rasu bai biya wannan bashin ba, bai karɓo silken ba. Da haka sai bayan da Abubakar ya zama khalifa, sai matan manzon Allah suka gaya mishi cewa ga wata yarjejeniya tsakanin shi da wancan mutumin. Sai Abubakar ya biya wannan kuɗi, sai ya karɓo wannan silke a hannun wannan Bayahudan ɗan kasuwa, ya dawo da shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana taimako. Saboda haka ana yin jingina. Malamai suka ce ka'idar da ake lura da shi wurin jingina, kayan da za ka bayar a matsayin jingina wajibi ne ya fi adadin kuɗin da za ka karɓa a hannun wadda za ka karɓa bashi. Ba zai yiwu ka bashi jingina abin da yake kuɗi ƙasa ba. Misali, ka bashi jinginan mashin sabuwa misali, wadda kuɗinta bai wuce 200,000 ba, ka kuma ce ba ka bashin 500,000. Kila kun fahimci wannan. Wannan jingina bai yi ba. Saboda fa'idan jinginan shine in ka gaza biyan wannan bashi, sai a sayar da wannan kayan, sai a cire kuɗin da ake bin ka bashi, sai a mayar maka da ragowar kuɗinka. Ka'idarsa ke. Ko kuma kai mai kayan ka ce, to tunda na gaza biyan bashi, sai kai da kanka sai ka nemo mai siyan kaya. Sai ka zo ka samu wanda kayan ke hannunsa, sai ka ce na zo ne zan siyar da wannan kayan da ke hannunka na jingina. So da in na siyar in biya ka kuɗin kan tafi in ci gaba da hidimana da ragowar. Duk wannan ana yi. Don haka in za a bayar, ya zamto cewa kuɗin da aka bayar a matsayin bashi bai kai kuɗin kayan da za a bayar a matsayin jingina ba, saboda ainihin a samu warwarewa idan buƙatar hakan ya taso. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi cewa idan aka ba mutum jinginan kaya, wannan kayan kuma yana buƙatar kulawa, to yana da daman ya yi amfani da wannan kayan saboda kulan da yake da wannan kayan da ɗawainiyar da yake yi a cikinsa. Amma idan kayan bai da buƙatan kulawa, ana iya ajiye shi tsaf. Ko da bayan lokacin aka ɗauko shi, ajiyan nan ba zai taɓa lafiyan wannan kayan ba. Kila kun fahimci wannan. To a nan ana son ka ajiye wannan kayan ba tare da ka taɓa shi ba. Wannan shine abin da ake son a kula da shi wurin jingina. Shi yasa ya tabbata a hadithin Bukhari, Abi Huraira ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa adh-dhahru yurkab bi nafaqati. Idan ka ba da jinginan dabbanka ga wani, kaman doki, kaman jaki, kamar raƙumi, sai ka bayar jingina, sai ka karɓi kuɗi, A hannun wanda ka bashi wannan jingina. To shi wanda yake riƙe da wannan dabba, ai kun ga wajibi ne ya ciyar da shi, shi zai rinka bashi abinci, shi zai rinka kula da shi da sauransu. To shi yana da ikon ya hau wannan dabba ya yi hidima da shi, yana da ikon ya je ya safara da shi, ya duk abin da zai yi da wannan dabban, saboda kuɗin abincin da yake baiwa wannan dabba ɗin sai ya zama shine madadin wancan hidima da yake masa. Haka nan annabi ya ce wallaban dur yushrab bi nafaqatihi. Haka nan madara ko kuma nono da yake cikin hantsar sa ko tinkiya ana iya tatsa mutum ya yi amfani da shi idan kana marhunan, in ya zamto cewa an ba da jinginansa saboda ciyar da wannan dabban da mutumin yake. Da haka akuya tana fitar da nono, yana da ikon ya tatsa. Sa da aka ba shi jingina tana fitar da madara, yana da ikon ya tatsi wannan madaran ya kuma je ya amfani da shi. Shi kuma zai ci gaba da ciyar da ita har kafin mai sa ɗin ya samu kuɗin da zai zo ya biya shi, shi kuma ya karɓi ainihin sansa. Wa ala alladhi yarkabu wa yashrabu nafaqa. Nabi ya ce kai da kake hawa wannan dabba da kuma tatsan nonansa, to kai ne zaka ci gaba da ciyar da wannan dabban kana kula da shi. Da yake a wancan lokacin su ne abin da suka fi amfani da su, shi yasa sai annabi ya buga misali da su. A yau duk wani abin da ake amfani da shi ana ba da shi a matsayin jingina, shi ma ya ɗauki wannan tsari da ya zan in dai har ajiye shi zai iya lalata shi, to ba yadda ka ajiye ba. Kila lokacin da aka baka kiman kuɗin shi ₦100,000 ne, amma ka ajiye shi wata 6 ba tare da an yi amfani da shi ba, to darajar shi ma zai sauka ne. Saboda akwai abin da in ka ajiye shi lalacewa yake, in kana amfani da shi shine zai rayu. To a nan wurin ba a yarda ka ajiye shi ba, saboda in ka ajiye shi zai zamto cewa akwai ainihin cutarwa gare ka da kuma shi mai wancan ainihin asalin dukiya. Saboda haka ana son a kula da wannan. Kamar gona, an baka gona sai ka ce to tun da jingina aka ba ni ba zan taɓa wannan gonan ba, kawai sai ka bar shi. Ya shekara 2, ya shekara 3, ya shekara 4 ba noma shi ba, gona ya zama me? Ya koma saura, ya koma daji. Yanzu in za a raya shi sai an sake masa hidima. Idan kila kuɗin gonan a wancan lokacin 300,000 ne, yanzu ƙarshe sai ga da ƙyar za a samu 100,000 ko 150 saboda wahala da hidiman da za a yi ma wannan gona. Saboda haka duk waɗannan ana lura da su a cikin wannan al'amari. Amma idan kamar tsuran fili ne kawai, kila yana wurin da ba wani damuwa, an riga an sa mishi alamun da ba wani matsala kuma ba wani hidiman da yake buƙata, to nan wurin ba dole ne sai ka yi amfani da wannan filin ba, kana iya barin shi, saboda shi barin shi ba zai lalata shi ba kuma ba zai ainihin cutar da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da ake son a kula da shi wurin bayar da bashi da kuma bayar da ainihin jingina. Sannan idan ka ba mutum jinginan kaya sai kayan ya lalace ko ya ɓace, za asarar wane ne? Waye asara, wanda ya bayar da kaya ko wanda kaya ke hannunsa? Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ruwayan Abi Huraira, annabi yake cewa man akhadha amwalan nasi, duk wanda ya ainihin karɓi dukiyar mutane, yuridu ada'aha, yana nufin bayar da ita, mayar da ita ga mai ita, addallahu anhu, Allah zai taimake shi ya mayar da wannan dukiya ne. Wa man akhadhaha yuridu itlafaha, wanda kuma ya karɓi wannan dukiyar da nufi da niyya ya lalata dukiyar ne, baya son ya mayar ma mai shi, atlafahu Allah, Allah madaukakin sarki zai taimake shi ya biya wannan bashi din. Kenan ashe tun farko karɓan bashi yana da alaka da nufinka da kuma zuciyarka. Idan ka karɓa da niyyan biya, to Allah zai taimake ka ya baka hanyar da zaka biya. In ka karɓa Ba da niyyar biya ba, to kuma Allah madaukakin sarki ba zai taimake ka wannan dukiyar taimaka amfani ba. Duk da baka mayar masa da shi ba, lalle zai zarto cewa ainihin kai ma baka amfana da wannan dukiyar irin amfanin da ya kamata ba. Manzo ya karantar da mu addu'a da ake yi idan mutum ana bin sa bashi. In ka riƙe wannan addu'a, Allah zai taimake ka wurin sauke bashin da ke kanka. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubn wal bukhl wa dala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Wannan shine addu'an da manzon Allah ya karantar, wadda in mutum ya riƙe shi, Allah ya yarda ba za a rinka bin shi bashi da yawa ba, za ga yana iya sauke bashinsa a duk lokacin da ya biya ya iya karɓa. Allah madaukakin sarki ya yi mana taimako. Dangane da wancan, malamai suna cewa idan aka baiwa mutum bashi ko kuma jinginan kaya, an baka jinginan kaya sai wannan kayan ya ɓace, to asara ne ga wanda ya ba da jingina. Kai da aka ba jingina ba za ka biya ba.
To a hannun waye?
A hannunka, amma ko ba za ka biya ba. Jingina kwai. Ina kun fahimci wannan. Na ɗauki kaya na baka, ka bani kuɗi, sai kayan ya ɓace a hannunka ko ya lalace ko wata ƙaddara ta faɗa mishi, shikenan. Yanzu kai da bashi ka karɓi kuɗi a hannun shi ka ba da jingina, za ka dawo da kuɗi, shi kuma babu kaya, saboda dama amintacce ne a shi da ka bashi. Kuma ƙa'ida, in ka ba amintacce kaya, idan kayan nan ya salwanta ba da gangancinsa ba, ba zai biya ba. Ila mun gano haka ƙa'idan yake.
A malam, ban gane ba.
Amintacce ne ka bashi kaya, ka karɓa kuɗi a hannun shi, sai wannan kayan ya salwanta. Misali, sai aka yi gobara gidansa, sai wannan kayan ya ƙone cikin kayansa, zai biya? Ba zai biya ba. Ko kuma ka bashi dabba, kamar yadda annabi ya misalta ko? Yawa. An ba da raƙumi ko sa ko wani abu, yana tatsan nono yana amfani da shi, kai kuma ka karɓa kuɗinsa, sai dabban ya mutu. Kuma ba wani magani ne ya bashi ya kashe shi, ko ya ki bashi abinci ne ya mutu ba, ko wani abu, kwanansa ne ya ƙare. Ko da a hannunka ne kai ma a lokacin zai mai
Zai mutu.
zai biya? Ba zai biya ba.
Shari'a kenan ta ce ba.
Ba zai biya ba. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka haka waɗannan abubuwa ɗin suke. A irin wannan lokaci za ga akan ba da jinginan mota, sai motan ta zo ta yi haɗari.
Na'am.
Kila kun fahimci wannan. Kuma ta yiwu ba amma canza hannun motan ba. Motan nawa ne, ga direban da ke jan mota yana zuwa Kano, yana hidiman arziki, yana dawowa, sai na ba alarama jinginan mota. Yanzu mota na hannun alarama, amma alarama ya ɗauki 500,000 misali ya bani. Shikenan, ana kara kaina da mota, abin da mota ta samu ana ba alarama. Tunda da lokacin da take hannuna wa ake ba? Ni ko? To yanzu tunda tana hannun shi, abin da ta kara kaina ta samu shi za a ba. Shi zai kula da manta, shi zai kula da kaza, shi zai kula da kaza. Sai ta yi haɗari. Da za alarama zai biya mota? Ba zai biya mota ba. Na fata mun fahimci wannan. Ba zai biya mota ba. Mota ta riga ta yi asara. 500,000 da na karɓa a hannun shi kuma zan biya shi.
Algafta malam, algafta malam.
Na.
Idan ne aka ba shi aka ba shi jingina abu
Na? Abu wani iri sai ka faɗe shi.
kamar mota, sai aka kai adadin bai dawo da kuɗin ba. Sai wanda aka ba shi sai ce wai mota ta zama nashi.
Tunda ya karya alƙawari lokacin da ya hau.
Yana cewa ne mutum an bayi jinginan mota, aka yi yarjejeniya zai biya nan da lokaci kaza, misali wata 2 ko 3, sai lokacin ya zo ya wuce bai biya ba, sai ya ce mota ta zama nashi. Ba haka yake ba, ba haka yake ba. Da zai dan lokaci ya bai biya shi ba, zai neme shi ne, wane, lokaci ya yi baka biya ni kuɗi na ba. Idan ba yi da shi ne, kun ga ya shiga ƙarƙashin wancan ayan da muka faɗa a baya, wa in kana zu usrati fa nadhiratun ila maisara. In mutum bayi da shi, sai ka jinkirta mishi, abinda Allah ya umarni da shi ke.
Wannan shi ɗabi'an shi kenan.
A'a, ina zuwa malam. Idan kuma ba wai bayi da shi ba ne, bai yi niyyar biya ba ne, to sai kai shi gaban hukuma. Ga wane, ga yadda muka yi da shi, amma kuma ga abin da ake ciki a yanzu, bai biya ni kuɗi na ba, kuma na fahimci na da shi, kuma ga kayansa a hannuna, ni wannan kaya na gaji da shi. Saboda haka shari'a ta tursasa mishi ya biya ni kuɗi na, ya kasa kayan shi. Shari'a ta neme shi, zo ka karɓi kayanka ka ba da kuɗi, ya ƙi, to ita ne take da ikon ta ɗaga wannan kayan ta sayar da shi ta baka kuɗinka, ragowar kuɗi kuma ta kai mishi abin shi. Shi kenan, ƙa'ida ke. Amma ba wai kai da kayan ke hannunka ka ce tun da ka wuce lokacin shi kenan wannan kayan ya zama nawa ba. A'a, ba a yin haka. Allah ya mana taimako. Karawa Allah.
Wanda ya ba da jinginar riga kamar sutura ke, kuma shi wanda ya ba da kuɗi zai ci gaba da iya sa wannan riga har kuma ta
A riga, kamar yadda muka faɗa, za ka iya aje riga ko? Za ka iya aje riga ai. Kakka manta mun kasa kayan iri biyu. Akwai abin da in ka aje shi zai lalace. Akwai abin da in ka aje shi ba zai lalace ba. Wanda ba zai lalace ba za ka ajiye shi ne.
Wai in yi sa.
Ai shi ne na ce zai ajiye ne, ba zai sa ba. Aslan in ya sa, kaga ya nemo rikici. Tunda ba abin da